A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, za mu yi tsokaci akan harin da Amerika ta kai Sokoto da sauransu. To, wannan abin dariya ne. Musamman Kiristoci arna na Najeriya suna murna. Wannan jahilci, rashin sanin wa America. America, their leaders are the most funniest leaders in the world, the most confused people in the world, because they create the problem by themselves. Then they will go and fight the problem. Then they will show the world that they are heroes by fighting their own problems. What was Clinton saying about the Mujahideen in Afghanistan and Pakistan? Let me play it for you. Then you know this, which kind of people, who are your heroes. You are here jubilating, right? Let me play the video for you.
To be fair, we had helped to create the problem we're now fighting. How? Because when the Soviet Union invaded Afghanistan, we had this brilliant idea that we were going to come to Pakistan and create a force of Mujahideen, equip them with Stinger missiles and everything else to go after the Soviets inside Afghanistan. And we were successful. The Soviets left Afghanistan, and then we said, "Great, goodbye."
She said we create the problem. Very funny people. But these are your heroes. Allah ya kiyaye, abin haushi kawai. Ka duba, check the video, the picture I posted. Check, ku duba hoton sama. So bandit da waye duk su suka creating kayan su, kuma zo suna faɗa da kayan su. To, su ci gaba mana, mu suna rage mana aiki ne. Aiki suke rage mana. Amma duk wani shige-shigen su da su da gwamnati wajen faɗa da addini ko faɗa da daular Usmaniya, ƙaryan ku ta sha ƙarya, wallahi ba za ku iya ba. Ku dai ɓata muku lokaci. A wala tun da Allah ya sa aka haife mu a ƙasar nan, wallahi ba shi da ya sai taɓa addinin Musulunci, wallahi. Shi yasa zan samu ku bidiyon shi Mahmud Gumi da Tagumi da yake cewa muminai. Wallahi da gaske yake. Wallahi akwai muminan da su kare wannan addinin duk tsanani, wallahi. Sai da haka wani sun zo yaƙin addini, sun zo yakan wane ne, duk suna ɓata lokacin su ne. Shi da addinin nan ba zai taɓu ba, wallahi ba zai taɓu ba. Sannan ku yan demokuraɗiyya, duk na ji raddin da malami suka yi, ban ji wanda ya muku alƙawarin 2027 ba ko kuma ba shiga taitayin ku kenan. Kuma shi Trump ma da ya gane yan uwansa yake yaƙa, duk bai ɓata gashi lokaci ba. Yan arewan da ake yaƙa ake kaza, duk ba yan uwan Trump ɗin bane? Addinin ku ɗaya fa, demokuraɗiyya kuke dukan ku. To me wani ɓata lokaci? Kamar dai yana ma mana aiki ne fa, yana ɗan rage mana wasu abubuwa. Yawwa, saboda haka a kiyaye. Ba ma son yin maganganu akan abin da ya shafi gwamnati Najeriya, saboda mu a da mu matsalar gwamnatin Najeriya ba Tinubu bane, ba Atiku bane, ba Jonathan bane. A matsalar Najeriya, matsalar Arewa addini ce. Kun bar shari'an Allah, kun koma shari'an ɗagutu. Wannan shine matsalar Arewa. Shi za ba ka taɓa ji mu zo muna sukan Tinubu ko wani mu ce bai yi kaza, bai yi kaza. Wannan shashanci ne da rashin sanin ma ina ka dosa. Sai haka mu ba matsalar mu Tinubu ba. Eh, matsalar mu ne yan Arewa, mun ƙi koma ga addini. Mun koma muna bin addinin Yahudawa, addinin demokradiyya. To kaɗan muka gani, don a cikin lissafin da muka yi, abin da za a arewan ma fa yanzu aka fara, ba je ko ina ba wallahi. Yanzu yanzu aka fara abin da za a arewa, yanzu aka fara. Na rantse da Allah, idan ba ku bar demokradiyya kun ajiye addinin kafirci kun zo addinin Musulunci ba, kuna ganin hoton Gaza ko? To wallahi haka ta koma wallahi. Ba ma an ga muku abubuwan da za a yi nan gaba, don muna faɗa yana faruwa ne, sai muka kamar bakin mu yake kama ku. Idan aka ce da wani demokradiyyar shekara 4 ko 5 masu zuwa, za ku ji ajandansu. Na farko, za su raba ƙasa, za a canja ma Najeriya suna, a raba ta. Duk wani kotun shari'a da kuke ta na ƙaryar nan na bogi, sai an rusa ta. Kuma duk wata doka ta zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wata criminal law, wallahi sai an soke ta. Yawwa, sai da kuma ku je ku shirya, ku je ku shirya. Kuma ina gaya muku, nan gaba a arewa in za a kai yarinya aure, wallahi ba za a sa mata kayan akwati ba, za a sa mata bullet ne da bindigogi a cikin akwati a kai mata. Na rantse da Allah. Ai fito ganin mata a arewa suna harbin bindiga ba ko? To duk za ka wani lokaci. Saboda ku bari mu dawo a yi addini. Inda gaske ba kwa tsoron Amerika, Allah kaɗai kuke tsoro, to ku bar musu addini su, ku zo mu addinin Allah mana. Allah zai taimaka mana.
Haka wannan shine, ba ma so mu yawa surutu akan ita wannan al'amari ta Arewa, saboda bacin rai ne, ba ta da wani amfani. Kuma ku ko an gaya muku, ba wai za ku hana abin ya faru ba ne, a za ku bari abin ne ya faru. In ya faru ku ce ai wani ya ce kaza zai faru, kuma ya faru, sai ku tafi. Shikenan abin da ku iya. To shi za ba mu bata kanmu lokaci. Akwai sai wasu suka ce, "Malam, a dawo wannan magana kan siyasa na mutane suna fahimta." Na yi dariya ko na ƙyale shi. Ba amfani da yake muku, ba amfani da yake muku. A ta duniyar na kuma kun kasa saitawa. To Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Amma ana sai tunanin America jarumai ne, sun zo saving nasu ne. To ku je ku bincika ce America. Mutum ya kwakulo matsala da kansa, kuma sannan ya zo faɗi ya zo yaƙe matsalar, kuma ya ce ma duniya shine jarumi. Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, za mu yi tsokaci akan harin da Amerika ta kai Sokoto da sauransu. To wannan abin dariya ne, musamman Kiristoci arna na Najeriya suna murna. Wannan jahilci, rashin sanin wa America. America, their leaders are the most funniest leaders in the world, the most confused people in the world, because they create the problem by themselves. Then they will go and fight the problem. Then they will show the world that they are heroes by fighting their own problems. Hmm? What was Clinton saying about the Mujahideen in Afghanistan and Pakistan? Let me play it for you. Then you know this, which kind of people, who are your heroes. You are here jubilating, right? Let me play the video for you.
To be fair, we had helped to create the problem we're now fighting. How? Because when the Soviet Union invaded Afghanistan, we had this brilliant idea that we were going to come to Pakistan and create a force of mujahideen, equip them with Stinger missiles and everything else to go after the Soviets inside Afghanistan. And we were successful. The Soviets left Afghanistan, and then we said, "Great, goodbye."
She said we create the problem. Very funny people. But these are your heroes. Allah ya kiyaye, abin haushi kawai. Ka duba, check the video, the picture I posted. Check, ku duba hoton sama. So bandit da waye duk su suka creating kayan su, kuma zo suna faɗa da kayan su. To su ci gaba mana, mu suna rage mana aiki ne. Aiki suke rage mana. Amma duk wani shige-shigen su da su da gwamnati wajen faɗa da addini ko faɗa da daular Usmaniya, ƙaryan ku ta sha ƙarya, wallahi ba za ku iya ba. Ku dai ɓata muku lokaci. A wala tun da Allah ya sa aka haife mu a ƙasar nan, wallahi ba shegen da ya sai taɓa addinin Musulunci. Wallahi. Shi yasa zan sa muku bidiyon shi Mahmud Gumi da Tagumi da yake cewa muminai. Wallahi da gaske yake. Wallahi akwai muminan da su kare wannan addinin duk tsanani wallahi. Sai da haka wani sun zo yaƙin addini, sun zo yakan wane ne, duk suna bata lokacin su ne. Shi da addinin nan ba zai taɓu ba. Wallahi ba zai taɓu ba. Sannan ku yan demokradiyya, duk na ji raddin da malamai suka yi, ban ji wanda ya muku alƙawarin 2027 ba ko? Kuma ba shiga taitayin ku kenan. Kuma shi Trump ma da ya gane yan uwansa yake yaƙa, duk bai bata gashi lokaci ba. Yan arewan da ake yaƙa ake kaza duk ba.